To, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ta tabbata 'yan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tsakiya Lisandro Martinez da kuma ɗan wasa Harry Maguire sun murmure 100% sun dawo ɗaukar horo a cikin jerin 'yan wasan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahotannin ya tabbatar da cewa 'yan wasan tuni sun shiga cikin jerin 'yan wasa na yau da kullum a ƙarƙashin mai horarwa Ruben Amorim, sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, a shirye-shiryen tunkarar sauran wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafan da za ta ci gaba da fafatawa. A nan kuma Ange Postecoglou, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke taka leda su a gasar Premier League ɗin ƙasar Ingila, ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba za ta siyi sabon mai tsaron raga a kasuwar musayar 'yan wasanni ta watan Janairu ba, sakamakon raunin da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya samu. Mai horarwar ya tabbatar da cewa Vicario zai ɗauki tsawon lokaci yana jinyar rauni, amma matsayinsu bata canza ba na jin cewa ba za su yi wani sabon mai tsaron raga ba a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, kuma za su ci gaba da amfani da mai tsaron ragar da suke da shi don ba shi dama shi ma ya nuna kansa, tare da kasancewa sun yi making ɗin 'yan wasan da suke amfani da su. A nan kuma bayan ƙwallon da ɗan wasa Kai Havertz ya samu nasarar jefawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Arsenal bayan tashi daga wannan wasa, an bayyana masa cewa ya samu nasarar jefa jimillar ƙwallaye 100 a matakin kulob. Sai dai Kai Havertz ya bayyana cewa shi bai ma san da ya cimma adadin jefa jimillar ƙwallaye 100 a matakin kulob a rayuwarsa ba, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai. Tuni dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP da jimillar ƙwallaye 5-1, kuma ɗan wasa Kai Havertz ya samu nasarar jefa ƙwallo ɗaya a wannan wasa wadda ta bashi damar zira jimillar ƙwallaye guda 100 a matakin ƙungiya. Dan wasa Bukayo Saka shine ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari a wasan da suka taka a daren jiya, yayin da ya samu nasarar taimakawa Arsenal ɗin da ƙwallaye guda biyu, ya ba da taimakon ƙwallo guda ɗaya, kuma ya samu nasarar jefa ƙwallo guda ɗaya a daren jiyan, kuma haka aka tashi da jimillar ƙwallaye 5-1. Da wannan kuma muke yaba wa 'yan dagwai-dagwai samarin Arteta tare da yi musu jinjina da namijin ƙoƙari da suka yi wajen rama wa yayarsu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City irin rashin mutuncin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting ta yi musu a kakar wasa ta bana a gasar zakarin nahiyar Turai, bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City. Idan muka koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a nan ma da jinjina za mu fara wa sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona Hansi Flick, yayin da ya samu nasarar zazzaga jimillar ƙwallaye 18 a matakin gasar zakarin nahiyar Turai tun bayan da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona a matsayin mai horarwa. Hansi Flick dai ya zazzaga jimillar ƙwallaye guda 18 a wasanni biyar na gasar zakarin nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara a wannan kakar wasan ta bana. Muna taya shi murna tare da jinjina tare da fatan ci gaba da samun nasarori a matsayinsa na mai horarwa. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Lamine Yamal ya murmure 100% kuma ya dawo cikin jerin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, yayin da ake sa ran cewa ɗan wasan zai fara taka leda a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan da za ta fafata a ranar Asabar. Sai dai a jiya mai horarwar ya bayyana cewa ko da ya murmure ya dawo, to wataƙila ka iya kasancewa a matakin benci. Sai dai rahoton da ke fita a yau cewa ɗan wasan ya murmure 100% kuma zai iya taka leda a wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brest da jimillar ƙwallaye 3-0 a wasan da suka fafata a daren jiya a gasar zakarin nahiyar Turai. Ɗan wasa Robert Lewandowski shine ya samu nasarar jefa ƙwallo guda biyu, ɗan wasa Dani Olmo ya jefa ƙwallo guda ɗaya, kuma ɗan wasa Pau Cubarsi, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona, shine ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari a wannan wasa. Ɗan wasa Frenkie de Jong yana aiki tuƙuru domin kasancewa ya dawo ya murmure 100%, sai dai a halin yanzu bai gama murmurewa ba, kuma ɗan wasan ina tabbatar muku da cewa zai dawo nan da wani ɗan lokaci ya koma matakin da yake taka leda 100% tare da murmurewarsa yadda ya kamata, kuma wannan shine aikinmu, kamar yadda mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan Hansi Flick ya bayyana. A nan kuma dangane da tambayar da aka yi wa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti akan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na gefe da ake ta alakanta sa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Alexander Arnold, rahotanni sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti ya ce, "Ku yi haƙuri, amma ba zan yi magana akan ɗan wasa Alexander Arnold ba, saboda shi ɗin ya kasance ba ɗan wasan mu bane." Sai dai a ta gefe guda kuma wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan makomar ɗan wasan.
A yau ne ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid za ta fuskanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar zakarin nahiyar Turai. Wasa da zai yi matuƙar ɗaukar zafi tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu, sai dai babu ɗan wasa Vinicius Jr bayan kasancewar ya samu rauni, tare da ɗan wasa Dani Carvajal har ma da ɗan wasa Rodrigo. Dukkaninsu ba za su fafata wannan wasa ba sakamakon rauni. Rahotanni ya tabbatar da cewa a daren jiya wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun je kusa da hotel ɗin wajen kwanan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka dinga harba wata wuta mai ƙara domin tashin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid daga bacci da misalin ƙarfe 1:45. Kamar yadda wani rahoto yake fita daga gefen mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya bayyana cewa wataƙila zai iya yin amfani da 'yan wasa guda huɗu a matakin tsakiya. Zai yi amfani da ɗan wasa Jude Bellingham, Arda Güler tare da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid Eduardo Camavinga. Sai kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid, wato Luka Modric. Ga dukkan alamu dai zai fita asalin wasan nan ne na 4-4-2, ma'ana huɗu baya, huɗu tsakiya, biyu gaba. A bayan kuma ana sa ran zai yi amfani da ɗan wasa Federico Valverde ne a matakin lamba 2. Wannan shine tsarin mai horar, kuma akwai yiwuwar ɗan wasa Asensio zai iya kasancewa a matakin 'yan wasa masu tsaron baya na santa da za su fito a cikin jerin 11 farko na tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool. Tabbas wannan wasa ne da zai ɗauki matuƙar hazo. A daren jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bata ji da daɗi ba a karo na shida yayin da ta samu nasara da jimillar ƙwallaye 3-0 kimanin minti 75 tana jan ragamar wasan da jimillar ƙwallaye 3-0, sai dai daga bisani an samu nasarar warware wannan ƙwallaye guda uku kuma suka tashi wasa 3-3. Kuma wannan shine karon farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta jagoranci wannan irin rashin nasara a gasar zakarin nahiyar Turai. A tarihin gasar zakarin nahiyar Turai dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita kaɗai ce ƙungiyar da ke jan ragamar wasa har zuwa minti 75 da jimillar ƙwallaye 3-0, kuma aka warware wannan ƙwallo kuma aka tashi ba tare da ta samu nasarar wannan wasa ba. Na ji wasu suna ta surutu dangane da wannan al'amari. To, abubuwa dai suna faruwa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City duk da rauni da yake damun manya-manyan jigajigan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A nan kuma ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ƙwallo ɗaya mai ban haushi a gasar zakarin nahiyar Turai. Nasarar da ta samo asali daga hannun ɗan wasa Kim Min-jae tare da tafiya da jimillar maki uku ƙwallo ɗaya a gasar zakarin nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi. Kuma ɗan wasa Kim Min-jae shine ya samu nasarar tafiya da kyautar gwarzon ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari a wannan wasa. Ɗan wasa Usman Dembele ya samu jan kati dab da za a tashi daga wannan wasa. Rahotanni ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bata ji daɗin wannan sakamako ba, duk da kasancewar sun yi ƙoƙari, amma sakamakon bai zo musu da kyau ba bayan sun samu nasarar taɓa ƙasa da ƙwallo ɗaya mai ban haushi. A nan kuma ta tabbata cewa ɗan wasa Robert Lewandowski ya shiga cikin jerin 'yan wasan da suka fi kowane 'yan wasa yawan zira ƙwallaye a gasar zakarin nahiyar Turai. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine ke kan gaba tare da ɗan wasa Lionel Messi ke biye masa a mataki na biyu, sai ɗan wasa Robert Lewandowski, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ke biye musu a mataki na uku. Ronaldo dai ya samu nasarar zazzaga jimillar ƙwallaye 140 a gasar zakarin nahiyar Turai, yayin da ɗan wasa Lionel Messi ke biye masa da jimillar ƙwallaye 129, sai ɗan wasa Robert Lewandowski ke biye musu a mataki na uku da jimillar ƙwallaye 100 da guda ɗaya, kuma a daren jiya ya samu cimma wannan nasara. Muna taya ɗan wasa Robert Lewandowski jinjina da ƙara jajircewa akan nasarorin da yake ci gaba da samu. Daga ƙarshe dai ina sake tabbatar muku da cewa wasa mafi zafi da za a fafata a daren yau shine wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a yunkurin da take na ci gaba da kare kambunta ke riƙe da gasar zakaran nahiyar Turai, a inda Liverpool ɗin za ta yi ƙoƙarin ɗaukar fansa akan wasu ƙalubale da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta cusa mata a baya. Da haka muka kawo muku ƙarshen takaitattun labaranmu ne 'yan uwa. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon shiri za a samu damar sanar da ku. Kuma kada ku manta da danna mana alamar liking da comment da share, domin suna ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku irin sai har labaran da muke kawo muku. A don haka nake cewa ma a cikin wani shirin namu na gaba.